Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na 7. Tun da Asma'u take, iyayenmu da yayyenmu ba su taɓa dukanta ba, saboda haka a gida ba a dake ta ba, a gidan aure kuwa ba zai yi a dake ta ba. Kuma idan baka son Asma'u, babu dole, za ka iya sakinta. Shi dai Mahi bai ce komai ba, yana sauraron ta har ta kai aya. Ya ce, "Ki haƙuri, tsautsayi ne, hakan ba za ta sake faruwa ba." Daga haka ya juya ya fita. A haka su Anti Mera suka taimaka mata ta karya, bayan bakin sun shigo har falonta sun mata ya jiki. Tana ta sussune kai. Suka musu sallama, direba ya mai da su can gidan su Mahi. Aka bar Hajiya Yaya, ta ce ba inda za ta sai Ma'u ta warke. Duk da bata ga fuskarta ba, ita ma a tunaninta komai ya wakana ne. Ta samu ta karya da shayi mai zafin gaske, ta yi ta shan magungunan da ya je kemis ya haɗo. Sai da suka ga ta warke kafin suka mata sallama, a lokacin har an yi magariba. Tun daga lokacin Mahi ya fita harkar Asma'u, ita ma ba ta kula shi. Akwai komai na buƙata a gidan, ba ta ganin sa baya neman ta shi ma. Har lokacin Hajiya Yaya tana gidan, tare suke kwana, shi yasa Asma'u bata da wata damuwa. Kullum sai Hajiya Yaya ta ce mata ta dinga shiga ruwan zafi. Bayan kwana 7, washe gari da safe misalin ƙarfe 9, zaune Mahi yake a falo yana kallon news, sanye yake cikin ƙananan kaya marasa kauri sky, yana zuba ƙamshi, ya harɗe kafa ɗaya kan ɗaya. A zahiri kallo yake, amma a zuciyarsa babu abun da yake face tunanin Suhaila da irin soyayyar da suka zuba. Murmushin Suhaila ya tuna wata rana sanda ya je zance wajenta, ya ce, "Yara nawa za mu haifa?" Idanuwanta ta rufe da tafukan hannayenta tana dariya. Ta ce, "To ai abun ikon Allah ne, ka sani ma ko ba ni zan haifar maka yaran ba a duniya?" Ya ce, "Haba my love, menene haka kuma?" Sai suka sheƙe da dariya tare, abin nan ya tsaya masa a rai. Kansa ya dafe da sauri da hannayensa biyu, ya rimtse idanunsa, wani hawaye mai ɗumi yana niyyar zubo masa. Da ƙyar ya shanye kukansa ya samu ya hana hawayen zubowa. Zamewa ya kwanta filat a saman kujera. Ji yake kamar zuciyarsa za ta yi bindiga ta fashe. Ƙirjinsa ya dafe da hannunsa, yana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asma'u ce ta fito sanye cikin doguwar rigar material ready made, wacce ba ƙaramin kyau ta zuba a ciki ba. Tana fitowa bata san wanne hali yake ciki ba. Ta wuce fu ta ɗauko faka da tsintsiya ta dawo falon, ta fara share-share kamar yadda ta saba. Tana ƙunƙuni tana maganganu ita kaɗai. Ganin yau bai kula ta ba sai ta fara zagin tsintsiyar. "Aikin banza, ke ni fa ba zan biye miki ba. Idan ma za ki share ki, a to, an bi an takura mutum a gida, sai dai ka zauna kana bautawa wani can." Ta juya ta ci gaba da shararta tana ƙunƙuni. Mahi miƙewa ya tare da jan wani mahaukacin tsaki. Ya haura sama ya bar ta baki buɗe. Sai da ya ɓace maganinta ta ce, "Wait, wai wannan wato shi har yanzu tunanin Anti Suhaila yake? Allah sarki, ai sai ka bi ta kabarin, ƙarewar so kenan. Ka ji min mutum, wato tsaki ne ma sakamakona, duk wannan bala'in kunkunin da na yi sai tsaki kawai?" Saman benen ta bi da kallo, da ƙarfi ta ce, "Za mu haɗu ne wallahi, akwai ƙura, akwai masifa fa." Ta furta iya ƙarfinta. Mahi kan bai jinta, ya dai jiyo ihun maganarta bai san mai take cewa ba. Ta ci gaba da shararta da ayyukanta na gida. Asma'u ba dai tsafta da gyara ba, ta wanke nan ta ƙyalƙyale can, aikinta kenan ko ina cikin ƙamshi. Shi yasa Mahi baya gundura da zaman falon, saboda yana son turaren da take amfani da shi a gidan. Washe gari da yamma, Mahi ta samu kwance a falo ya kwanta yana sana'arsa ta kallon hotunan Suhaila, yana tunaninta. Kallonsa Asma'u ta yi har ta zo falon ta zauna bai sani ba. Tausayinsa ne ya kama ta, gaba ɗaya bai da sukuni, fara'a san babu a tattare da shi. A hankali ta yi magana ta ce, "Zan da yi ƙoƙari na samu na raba shi da wannan tunanin, don ba shi da wani amfani." Juyawa Asma'u ta yi ta nufi bedroom ɗinsa, ta masa gyara na musamman tare da canzawa furniture ɗin wajen zama, sai room ɗin ya ƙara wani kyau. Ta kulle ko ina, ba abin da ke tashi sai ƙamshi yana sheƙi. Tana shirin fitowa, shi kuma ya buɗe ƙofa zai shigo. Kawai suka yi karo da juna, ta yi baya za ta fita, cikin zafin nama ya wani fisgo hannunta. Abinka da ba nauyi kawai sai ta faɗo a jikinsa. Wani mugun shock suka ji a jikinsu kamar an jona musu lantarki. Da sauri Mahi ya ja baya. Asma'u ta ce, "Sorry, ban san za ka shigo ba ne." Da mamaki ya tambaye ta, ya ce, "Sorry? Ke kike ce min sorry yau?" Yana mamakin yarinyar da bata da aiki sai tsiwa. Murmushinta ta saki mai tsada wanda ke narka zuciyar mazaje. Ta furta, "Idan ban baka haƙuri ba wa zan bawa?" Mahi ya yi sakato yana kallon ikon Allah. Ficewa ta yi, shi kuma ya shiga.
Wani bala'in ƙamshi ne ya doki ƙofofin hancinsa, sai da ya lumshe kyawawan idanunsa. A ransa yana mamakin wannan mayataccen turaren nata. Cikin sati 2 duk ya kama ko'ina na gidan. Dama ɗakinsa ne kawai babu, tunda ba gyarawa take ba balle a tsan masa. To yaushe ma ta shigo ɗakin? Turaren da ya kumbura mata fuska bata kuma shigowa ɗakin ba sai yau. Amma yau da shike aljanunta na kirki ke kusa, gashi ya samu arzikin gyara har da wannan ƙamshin da ke masa masifar daɗi. Ciki ya ƙarasa yana ƙara buɗe ƙofofin hancinsa, yana shaƙar ƙamshin mai masifar daɗi da sanyaya zuciya. Shi fa gaskiya bai taɓa jin ƙamshi irin wannan ba, ga sa nutsuwa ga daɗin shaƙa. Duba ma'adanar kayansa ya yi, ya ga kayan wankinsa da ya cire za a wanke gaba ɗaya babu. Fitowa ya yi da sauri ya samu Asma'u a falo. Tambayar ta ya yi, "Ina dirty clothes ɗina?" Kallonsa ta yi da narkakkun idanunta masu tsananin kyau. Asma'u ba dai kyau ba. A hankali ta ce, "Wani ya zo ya wanke." "Kar dai ki ce ke ce kika wanke." Tana murmushi ta ce, "Yes." Ido ya zuba mata, daga ƙarshe ya ce, "Thanks." Bai tsaya jiran jin mai za ta ce ba, ya juya da sauri ya koma ɗakinsa. Ita ma da mamaki ta bi bayansa da kallo har ya shige ɗakinsa ya rufo a hankali. Ta sauke wani irin numfashi a hankali, ta faɗa duniyar tunani. Ashe ba shi da ma wani wayar sha'ani. Daga ɗan yi masa wannan aikin, na ga har ya sake da wani ce min thanks. Ta kwaikwayi muryarsa da yadda ya faɗa a sanye, sai kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce hegen kansa kamar sheƙar tsuntsuwa. Ita kaɗai tana ta magana tana dariya kamar zarariya. Sai can kuma ta ce, "Asma'u, ya kamata ki wa kanki faɗa. Mutumin da ba ƙaunar ki yake ba, hasali ma ya tsani mai irin kalar fatar ki." A bayyane ta ce, "Ɗan renin sense, sai ka ce shi rawa yayi aka bashi farin." Ta kwaɓe fuska ta ce, "Ai dai dan Allah zan taimaka masa, dan na ga kamar yana da ƙarancin tauhidi da tawakkali, amma ba san shi nake ba ehe." Ta faɗa tana turo ɗan bakinta mai kyau. Hajiya ya ce ta sauko ta samu Asma'u ita kaɗai, sai ‘yan maganganu take ita kaɗai ƙasa-ƙasa. Ta juya gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga kowa a falon ba sai Asma'u ita kaɗai. Saɗaf saɗaf ta ƙarasa saukowa falon, ta zagayo ta bayan Asma'u, sai ji ta kawai ana tofa mata yawu. Puf, puf. A firgice ta juyo za ta ƙwalla ihu, sai ta ga Hajiya Yaya tana ƙara nufota, tana jan ya shafi ya shafi'i, puh puh, wa innahu Sulaimana sarkin aljanu, wa innahu bismillahi rahmani rahimu, puh puh. Asma'u sai ta koma kallon Hajiya Yaya, ta ce, "Wallahi har kin bani tsoro, Hajiya." Amma ina, Hajiya Yaya inkiya take wa Asma'u wata ya shiru, addu'a ake tofa mata. Tun sanda Hajiya Yaya ta fara sanda, Mahi ya fito cikin wasu ƙananan kaya masu kyau da tsada, farare ƙal, riga mai dogon hannu da wando jeans crazy. Yana kallon ikon Allah tsakanin wannan zararrun matan, inji cewarsa. Hajiya Yaya tana nufar Asma'u tana tofa yawu wai addu'a. Asma'u ta fara ja baya, ta ce, "Hajiya Yaya, wai me kike ta wani tofin yi da yawu ne?" Hajiya na binta tana karanto addu'o'inta. Zagaye falon suka fara yi don ita Asma'u ta gaji da wannan tofe-tofen da yake karewa, gashi bata san dalili ba. Ita kuma Hajiya Yaya gani take aljanu ne suka shafi Asma'u, take surutu ita kadai. Kar a je su taɓa mata ƙwaƙwalwa a ce a gidan jikanta ne. A to, ita ba ta iya tijara. Hango Mahi da Asma'u ta yi ta nufesa da gudu, ta ɓoye a bayansa, ta sa hannuwanta a ƙugunsa, ta rungumo shi sai tsalle take a jikinsa. Hajiya Yaya ta matsa tana cewa, "Yauwa mai gidan, riƙe min ‘yar bantan uba, aljanu ne suke son shafarta. To ba da ni ba a ce a gidan jika na ‘yar mutane ta samu taɓin hankali? Riƙe min ‘yar nema na ƙarasa mata addu'ar. Saura shafi 8, da an gama ba aljani ba ko garken sarkin aljanu ne sai ya sauka ya bar ‘yar nan. Da ke kasan mijin Mudi uban ubanka yana ruƙiya, shine nema ya tsan min dafa'in." Ta ƙarasa tana miƙo hannu za ta janyo Asma'u. Ai da sauri ta ƙara riƙewa Mahi ƙugu, sai goga masa lumaluman na shanunta take. Ashe Muhammadu Mahi naku ya suma a tsaye, jinsa akan wasu kayan laushi. Maganar Hajiya ce ta dawo da shi daga duniyar bil'adama. Jin tana cewa, "Ma'u, sake shi, ba za ki ɓatan sunan jika ba, sai na ida miki addu'ar nan." Mahi ne ya buɗe baki zai yi magana amma Asma'u ta ƙara cakumarsa. Wannan karon ta gaba ta dawo, ta masa kyakkyawar runguma, wacce ita ma sai da ta suma akan faffaɗan ƙirjinsa, wanda yake sumul ba ko ƙwallin gashi, sai manyan sparks da ya biyo ta cikinsa. Ƙirjin nan tangame mai faɗi, gashi a buɗe, kasancewar bai gama rufe anininsa ba, dukkansu sai da suka ji wani mahaukacin shock. Hajiya Yaya da ta koma ta bayansa, ta ce, "Ci kasa ‘yar bantan uba." A yi mahina Allah bai san sanda ya sa hannu ya rufe Asma'u a cikin ƙirjinsa ba. Murya a shaƙe ya ce, "Hajiya, please let her go, ki barta." Hajiya Yaya ta ce, "Sannu sulutu, sallamamme, na barta da garken aljanu su motsa ƙwaƙwalwarta, a ce a gidan jikana, to ba da ni ba. In kai baka san zafin Mu'azu ba, ni na sani.
Salon a ce a gidan ɗanmu Mu'azu ta samu taɓin ƙwaƙwalwa, mutuncin ɗana ya zube, to ba ma haka mu a Nigeria, kai ko a Saudi da naje, mutum 50 nawa irin wannan ruƙiyar, kuma suka samu sauƙin tarmazazai suka miƙe. Dama ka san aljanun Makka ba su da ƙwari, kamar Larabawan haka suke, shashashu ba ƙarfi. In ba haka ba ta ni tsohuwa da ni zan musu ruƙiya su tafi. Ita dai tana ta ɓaɓatu, Ma'unku da Mahi ana nan sankame da juna. Ido a rufe sai sauƙi ajiyar zuciya suke. Hajiya Yaya ta ce, sallallahu sanye ƙalau, ashe dama ku a sankame kuke da juna, kun bar ni a gantale sai zuba nake kamar kurna? To kai kam kaga ta kanka, aljanu ne sinki sinki akan wannan yar. Ta saki kuka. Yau ne kam gida zani, a ce yara ba su da kunya a gabana suke soyewarsu don renin ta ido daga abin arziki, don na zo ina yi wa matarka musulmin gashi. Tun da fakar gargaje yar nan ni nake ta faman gasa ta kullum ta Allah sau huɗu sau biyar ba na gajiya. Shi ne sai yanzu da kaga ta zan mutum kake wani sankamarta a gaban idon matar Malam Mudi ɗan Batta. To Allah ya sa ma sai da na yi auren nan na haifi ubanka har ya yi auren, shi ma ya haife ka, kai ma ka zo ka yi, kaga kenan albarkacin nawa auren ka ci. To yau gida za ni bi iznillahi ta'ala. Sai a sannan Asma'u ta fisge kanta a jikin Mahi, wanda ya sake ta a sanye duk jikinsa ya mutu. Ya juya ya koma cikin ɗakinsa ya kullo musu ƙofar. Asma'u ce ta hau bawa Hajiya Yaya haƙuri kar ta wuce, ta ce ina yau sai gidan Mu'azu, shi kaɗai ya san darajarta, baya san kame matarsa a gabanta. To wallahi ita ma ba don tana so ta je aljanna ta cimma Malam Muji ɗan Batta ba, da wani auren za ta kuma yi, tunda ai da ƙwarinta ba wai wani tsufa ta yi ba. Kai shi ma fa Mu'azun ba wani girman shi da yawa ta yi ba. Asma'u dai sai dariya take ci, tana ba da haƙuri. Da ƙyar ta yadda za ta ƙara sati 2, wai shi ma don kar a ce ta zo gidan yara ta zauna ne. Asma'u dai sai dariya kamar ta kashe ta, amma a ɓoye take yi. A yau ne Suhaila ta cika kwana 40 a bayan ƙasa, kuma a yau ne Asma'u za ta fara fita, tunda aka kawo ta gidan ko bakin gate bata taɓa zuwa ba. Kuma duk tsawon wannan lokacin Hajiya Yaya tana gidan, Asma'u ta ƙi barinta ta koma. Daga ta yi shirin tafiya sai Asma'u ta tsiri koke-koke ko zazzaɓi. Duk tsawon wannan lokacin Hajiya Yaya tana tura Asma'u kwana ɗakin Mahi. Amma abin da bata sani ba shine Asma'u laɓewa take, da ta daidaici Hajiya Yaya ta yi bacci, sai ta dawo saɗaf-saɗaf ta kwanta a kusa da ita. Kasancewar Hajiya Yaya tana da ɗan nauyin bacci, shi yasa sai da asuba in ta ga Asma'u a kwance kusa da ita, sai ta ce mata ai yanzu ta dawo ta zo yin sallah ne, ashe ta gane su ƙyale su kawai ta yi. ‘Yan Mahi ne ya fito cikin shigarsa ta wata shadda army green, ta masifar karɓar fatarsa, sai sheƙi take kamar kwalba. Ga wani sahihin ƙamshi da yake fitarwa kamar yayi wankan turare. Hajiya ya ce tsaye a falon Asma'u, sai masifa take faɗi take wallahi Ma'ulele ki canza hali, a ce tun ɗazu wanka da shiri ya ƙi ƙarewa kamar mai canza fata, wannan baƙin shininin naki wallahi ki rage shi, haba, a yi mace kamar tana, fi sabilillahi, to wallahi ba da ni ba, ehe, idan ɗan gidan Mu'azu ya fito wucewa za mu yi mu barki, yau na ga jalala. Maganar ce ta makale a makoshinta, ganin Asma'u ta fito cikin wani material mai tsantsi light green, an masa ado da manyan flowers army green, ya ji stones, ɗinkin fitted gown, cikin kayan lefenta yake, wanda Abba ya ɗinka wa Suhaila a rabin Ma'un Mahi ne. Ɗinkin ya masifar amsar jikinta, shape ɗinta ya fito sosai, gashi ta yi ‘'yar ƙibarta madaidaiciya, fatarta ta murje ta ƙara wani haske brown, skin ɗinta ta ƙara wani sahihin kyau. Ta fito hijab ɗinta a hannu army green, da takalminta da jaka duka army green. Fuskarta ta yi so cute. Asma'u akwai kyau mai sanyi. Ta ƙara soja ɗan sauri tana faɗin sorry Hajjas, wallahi kin ga zip ɗin nan ne ya ƙi rufuwa. Ta ƙarasa tana juyawa Hajiya Yaya bayanta don ta ja mata zip ɗin. Hajiya Yaya baki abin magana, ta ce katakar uban can Ma'u, yaushe kika lalace da saka ciko? Kalli yadda ɗuwaiwakanki suka yi, abu kamar malmalar tuwon 'yan fursuna? To wallahi ki ji tsoron Allah, a to, wuta balbal, kar ma ki nemi shaida a lahira yasin. A shagwabe Asma'u ta ce, Hajjas, ba fa wani ciko da na yi, ki taɓa ki ji. Kafin Hajiya Yaya ta yi wani yunƙuri, sai ganin Mahi suka yi a gabansu ya ja zip ɗin, fuskar nan a cikule kamar ba shi ya yi ba. Kallo suka bisa da shi dukkansu, shi ma a ɗan kaikaice ya kalli fuskar Asma'u, wanda bayan lipstick bata shafa komai ba, ko kwalli bata shafa ba, amma fuskar ta kamar ta jarirai sabon haihuwa. A ransa ya ce da gani wannan kumatun za su yi laushi. A gaggauce kuma ya kau da tunanin a ransa, har da faɗin astagfirullah a fili.
A kame kuma a hanzarce cikin sanyin murya ya ce, ku fai sauri, kar ku ja na rasa addu'a. Taɓe baki Hajiya Yaya ta yi. Cikin ƙasa da murya ta ce, wai fa dan kar na taɓa ɗuwai ɗin ne, yawan yi taho kamar fatalwa ya ja miki zuɗin. Munahiki, zan ji zan gani da wannan ɗaure fuskar kamar shanu. Juyowa ya sakar mata harara, dan sarai ya ji mai ta ce, ita ma ta rama ta wani cire kai gefe, ita ma wai ta yi fuskar shanu. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.